من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar unguwar Domi Esloda, layin GRA, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai suna Sharhul Manzumatil Ha'iyya fi Aqidati Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala wannan ina jin shine darasi na 14 ko 13 ko na makamancin haka idan ba na manta ba. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah kuma ya riko da hannunmu. Allah madaukakin sarki ya sa da abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Insha Allah, kamar yadda muka saba, za mu ɗaura karatun daga yadda muka tsaya in Allah yadda. Allah ya datar da mu. Kadin ɗan gyara tsayuwan wannan. Ce ka kira yaran nan kai. Ce da su fito. Na'am, insha Allah ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya, Allah ya sa mu dace. A satin da ya gabata, mun karanta baiti na 14 ne cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala. Baiti da ke magana akan rawa zaka qaumun la yuraddu hadithuhum ala khaba qaumun kadzabuhum wa qubbihu. Yana magana akan hadisan da suka zo akan uluwi na Allah subhanahu wa ta'ala da wato ainihin kasancewan Allah Maɗaukakin sarki yana sama, iliminsa yana ko'ina. Ya yi ishara akan wannan, kuma ya ce an samu hadisi na mutawatir akan wannan. Mun yi bayani akan wannan da abin da ya gabace shi. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga baiti na 15. Malam ya ce, fadlus sahabati wa tafaduluhum wa mahabbatuhum. Falalan sahabbai wa tafaduluhum da wato ainihin fifikonsu a tsakani. Sahabban ba darajarsu ɗaya ba ne, wane yafi wane, wane yafi wane, haka suke. Wa mahabbatuhum, da kuma gwada musu soyayya addini ne. Wannan shine abin da za mu karanta a yau. Kaga mawdu'in da 'yan Shi'a ba sa so kenan. Ana magana sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me manufan 'yan Shi'a Da suke tafiya akan zagin sahabbai, mai manufansu, me suke so su cimma? Abin da suke so su cimma shine wargazawa da ɗaiɗaitawa da shurewa da watsarwa da goge addinin musulunci gaba ɗaya. Saboda addinin musulunci, manzo Allah sallama ya rasu, Qur'ani baya hada cikin fefa guda ɗaya. Saboda tsakanin wahayin ƙarshe da rasuwan annabi bai wuci kwana 9 ba. Su waye suka hada Qur'ani a waje ɗaya yau muka samu? Sahabansa ne. Kaga idan an rushe su, aka gwada su ɗin ba adalai ba ne, aka gwada wai yanda yan Shi'a suke faɗa mutanen banza, suka ce sahabban an gane wannan? To wannan shine manufarsu. Allah ya ganar da mu. Sadaka sahabban annabi mutanen kirki ne, duk wanda ya zage su kuma to shine mutumin banza. Wannan kenan. Malam ya ce wa qul inna khayran nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman thumma Uthmanul arjahu wa rabi'uhuma khayrul bariyati ba'dahum Ali haliful khairi bil khairi bil khairi mujjahu. Malam ya ce kace musu wa qul kace inna khayran nasi ba'da Muhammadin, wanda yafi kowa alkhairi bayan annabi Muhammad, suka fi kowa imani bayan annabi Muhammad, wazirahu su ne wakilansa, wakilansa qudman, wanda suka mene suka wato ainihin kasance tare da shi tun a baya, Abubakar, Umar, Abubakar, Umar, wayanda manzala sallama ya kasance tare da su. Shi Abubakar ya kasance siddiqi ne, mai gaskiya ne. Lokacin da kowa ya karyata annabi, ya mene ya gaskata annabi. Umar ya kasance tsayayye ne. Umar da Hamza bayan shigansu musulunci, a lokacin musulunci musulmai suka samu yanci. Da ana bauta a Darul Arqam, Darul Arqam. Tunda Umar ya musulunta, sahabbai suka fito suka ci gaba da bautansu a fili. Amma yau ƴan Shi'a wai wayannan su ne abun zagi. Addu'an shiga bayan gidansu ma zagin Abubakar da Umar ne. Allah ya sawake. Yace summa Usmanul arjahu, sa'annan sai Usman radiyallahu anhu wakilai ne na Annabi Muhammad. Wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum, na hudun su shine yanda yafi kowa falala a cikin mutane, Aliyu kenan. Bayan Abubakar Usman sewa, bayan Abubakar Umar Usman sewa ne sai Aliyu. Sai ce Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Aliyu wanda ya kasance alkhairi yana bibiyansa, yana tare da alkhairi a koda yaushe. Malam ya ce ash-sharhu, sharhi, tamhid, mashimfida. Hadha bahsun fi haqqi as-sahabati radiyallahu anhu. Wannan abin da muka karanta bayani ne akan haƙƙin sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah ya ƙara musu yadda. Wahum sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hum khairul quruni, su ne sanctuarin su shine sanctuarin da yafi kowane sanctuary alkhairi, saboda sun rayu da annabi. Manzo Allah kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya faɗa ya ce khairukum qarni, khairakum qarni, mafi alkhairin sanctuary, mafi alkhairin jili, mafi alkhairin zamani shine ya ce zamanin da nake rayuwa a ciki. Thumma alladhina yalunahum, sa'annan wanda suka biyo bayan su da ya kamata. Zamanin su wa kenan? Su Imamu Malik. Thumma alladhina yalunahum, sa'annan wanda suka biyo bayan su da ya kamata. Tabi'u tabi'in kenan. Qala ar-rawi, marawaitin hadisi ya ce la adri, ya ce ban sani ba. Adhakara ba'da qarnihi qarnaini aw thalatha. Bayan karnin manzon Allah karni uku ya fada ko karni biyu, ya ce wannan ban riƙe ba.
Amma mafi rinjaye shine karni biyu ya faɗa, abin nufi karni uku kenan. Yani ya ce takunu arba'atu qurunin, da ta kasance karni huɗu ne, wa yusammunaha alqurun almufaddala, wanda ake kiransu da karni sanctuary masu falala. Li hadha alhadith, saboda wannan hadisin zai kasance karni huɗu kenan, ga karnin da annabi yake ciki ga uku a bayansa, ko ga karnin da yake ciki ga biyu a baya. To zai kasance ne ga karnin da yake ciki ga biyu a baya. Kaga wato har su Imam al-Bukhari sun shiga kenan ciki. Malai ce wa khairu hadhihi alqurun huwa qarnu sahaba, karnin da yafi kowanne alkhairi shine lokacin sahabbai. Hadha wa qad madahumullahu fi kitabi, Allah ya bi su a cikin alqur'ani, wa radiya anhum, kuma ya yarda da su. Qala subhana, Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna, magabata wanda suke na farko, minal muhajirin, daga cikin wanda suka yi hijira, wal ansar, da mutanen garin Madina, walladhina taba'uhum bi ihsanin, da wanda suka bi su da ya kamata, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah, wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah ya tanada musu aljanna wanda korama yake gudana a kasansa, khalidina fiha abada, da su dawwama a cikinsa dawwama na har abada. Sai Allah ya ce dhalikal fawzul azim, wannan falala ne wanda yake mai girman gaske. To kaga yadda Allah yake yaban mutanen kirki ko yadda Allah yake yaban sahabban annabi, ba wanda zai zaki sahabban annabi sai la'ananne, tunda Qur'ani ya riga ya yabe su, Qur'ani ya yabe su. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce jalla wa ala, ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Allah ya ce talakawa daga cikin waɗanda suka yi hijira, alladhina ukhriju min diyarihim, wayanda suka fitar da wanda aka fitar da su daga gidajensu, wa amwalihim, aka ƙwace dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala daga wajen Allah, wa ridwanan, da neman yaddansa, wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna neman taimakon Allah da manzansa. Sai Allah ce ulaika humus sadiqun, wayannan su ne hakikanin masu gaskiya. Su ne hakikanin ma ne masu gaskiya. Sai malai ce fallaha jalla wa ala, saboda haka Allah maɗaukaki athna alaihim, ya yabe su, wa madahahum, ya yaba musu, an humus sabi annahum humus sadiquna, cewa su masu gaskiya ne. Duk sahabban annabi sun shiga. Masu mene? Hijira, mutanen Makka kenan da mutanen Madina. Allah ya ce masu gaskiya ne. Yau kuma dan Shi'a ya fito ya ce makaryata ne. To Qur'ani za mu ɗauka ko maganar nan Shi'a za mu kare? Dole Qur'ani za mu ɗauka. Qur'ani baya sashin sa, baya dukan sashi. Dukkan sa gaskiya ne. Yace hasara sidqa fihim, Allah yayi katanga wa gaskiya akan su, litahaqquqihi fihim, saboda tabbatuwansa akan su. Da Allah madaukakin sarki ya riga ya san ba masu gaskiya ba ne, ba zai ce suna da gaskiya ba. An gane wannan kenan. Mimma yadullu ala fadlihim wa makanatihim, wanda yake nuni akan falalansu da matsayinsu inda Allah jalla wa ala, a wajen Allah masanin gaibu. Ya san masu gaskiya ne, shi yasa ya ce masu gaskiya ne. Dan Allah baya kariya, Allah baya kara wa mutumin banza. Da Allah zai yi kara, da yayi kara ma wani? Wa Abu Lahabi, babban annabi ne. Amma Allah ya tabbatar da sura tabbati yada abi lahabin wa tabba, ma agna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahabi. Allah ya ce dan wuta ne, zai hadu da wuta. Da Allah na kara, da Allah ya sa an yi kara wa Abu Talib, baffan annabi. Amma lokacin da ya rasu, annabi ya ce shi ba zai yi sallansa ba, ba kuma zai wanke shi ba. Ya tura ɗansa ya je ya wanke shi, Ali ibn Abi Talib ya wanke shi, ya je bisina shi, da ya dawo ya ce ka je ka yi wanka. Manzo Allah ya ce inna ahwana al'adabi yawm al-qiyamati Abu Talib. Mafi ƙarancin azaban da ake samu ran tashin alkiyama shi ne Abu Talib. Babu wani wanda yake samun azaba kasa da nashi. Lahu na'alani, da a bashi takalma biyu na wuta yasa yugalli dimagahu, suna tafarfasa kwakwalwansa, yana kwaranya, yana bin jikin kafansa. Abdullah ibn Abbas ya ce ya Rasulullah, Abu Talib ya taimake ka, gashi yau ya mutu, wani irin agaji da ka iya masa gaban Allah? Me za ka yi masa?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa al'ana, ya ce yanzu haka da kake magana, huwa dahdaha fin nari, yanzu haka yana saman wuta. Yace ba din alfarman da na roƙa masa ba, lakana fi darkil asfali minan nar, da ya kasance a cikin ƙasan wuta, saboda yaki musulunci. Saboda haka a musulunci babu wani dangantaka ko wani tarayya da dai amfanin da kai idan kai baka yi imani ba. Ina fata an gane ai. Saboda kai imani, ka tabbatar da cewa ka haɗu da Allah lami lafiya, shine kawai. Saboda haka Allah yake yaban mutanen kirki. Allah baya yaban mutanen banza. Allah baya yaban mutanen banza. Allah baya yaban mutanen banza. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiquna, su masu gaskiya ne. Wannan hasar sidiqa, Allah ya takaita gaskiyar nan fihim, akan su sabon annabi, litahaqquqihi fihim, saboda tabbatuwan gaskiyan akan su. Mimma yadullu ala fadlihim, wannan ne na nuni akan falalansu ne, wa makanatihim, da matsayinsu, inda Allah jalla wa ala, a wajen Allah maɗaukaki. To kai mutumin kirki ne, to zai kasance mutanen kirki suna da kima, suna da mutunci a wajenka. Idan kai mutumin banza ne, to da a waye gari mutanen banza su ne kake ɗaukar su mutanen kirki. Yawa, kaga a satin nan da ya gabata, yana jin ko ranar Juma'a ne da ya gabata, muka gabatar da nasiha ma wani tittibiri a jihar Sokoto da ya fito yake kushe malamin sunna, yake yaba wa mawaki a Najeriya, mawaƙin ma mawaki mafi hatsari wanda yake juya kwakwalen 'yan Najeriya. To alhamdulillahi, saƙonmu ya isa to the point, ta kai masa. Tittibiri, na ji saƙonka, eh, na ji saƙonka. To amma ka bani kunya, ka bani tausayi. Kunyan da ka bani shine ta tabbata barna ne abin da kai. Da haka mata ne ka ji tsoron Allah, ka sauka kan barnanka, ka karɓi nasiha kawai, ka karɓi gyara, ka karɓi gyara. Sai ya kawo maganan cewa ai Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma yana yaban Ahlul kitabi, yana yaban kristoci, yana yaban arna. Allah ya yabi arna. Saboda haka shi ma yanzu dan ya yabi mawaki, shi mawakin da suka je kwaram din wajensa, mawakin da suka je maulan wajensa, yawa, saboda haka shi tun yanzu ya yabi mawaki, ai mawakin nan dai musulmi ne. Mawakin ya gina masallaci, ya gayyace su, musulmi ne, saboda haka suka je. Shi ma wannan zuwan da suka yi aiki ne wa musulunci, saboda Qur'ani ya yabi arna a cikin Alqur'ani, yayi magana: wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Wallahi tittibiri, ka bani kunya. Tittibiri, ka bani kunya. Tittibiri da Sakkwato, jama'atu bambadawa, yan naira tafi addini. To yanzu kai tittibiri, fi sabilillahi, wannan maganganu da kake ba abun kunya ba ne gare ka a matsayinka na wanda yake raye shi malami ne, kuma ake fatan a nan gaba ku ne za ku zamto wakilan al'umma, wai ku ne malamai a jihar Sokoto. Ka fito ka dasa tumbi a gaba, kana wasu maganganu, kana kore, kana kushe malami, kana yaban wa? Kana yaban mawaki. Ire-irenka alama ne na tashin alkiyama da manzo Allah ya faɗa. Hadisi da Imam al-Hakim ya rawaito. Zalla ce inna min ashrati sa'a, yana daga cikin alaman tashin alkiyama, ida'atu salat, zaka ga mutane suna walakanta sallah. Mutane za su koma suna mene? Suna walakanta sallah. Sai ce wa ta'azimu rabbil mal, za a koma ana girmama mutum mai dukiya. Yanzu shi tittibiri, mu ƴan uwansa Ahlus sunna da muke da awa tare, mu ba mu da kima a idanunsa kamar yadda yake kimanta mawaki Rarara. Da haka mawaki Rarara shine mai kima a fuskan wane? Tittibiri. Shine mai daraja, shine mai matsayi. Har an gaya maka gaskiya, zaka koma ka je kana wasu maganganu, Allah ya yabi wane? Wai ya yabi Ahlul kitabi. Saboda haka cikin Alkur'ani mai girma wannan hujja ne da ta bashi dama ya kushe malami, ya yabi wa? Ya yabi mawaki. Wallahi na tausaya maka. To tittibiri, ga sako, ga sako. Ka ce Allah ya yabi Ahlul kitabi a cikin Alkur'ani mai girma, saboda haka kai ma ka ne ka kama hanya ka je ne ka je mawaki saboda ya gayyace ka, ka je ka Wajensa. Saboda haka wannan wajen da kace ai mawaƙin la ai ba kafiri ba ne, to ai qiyas ne ba alfawariq, wannan bai da alaka da daidan labe ne na zancen da muke yi. Ka sauka kan daidan din. To amma tunda haka kake nufi, Allah madaukakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai akwai hadisi ingantacce da ya yabi shedan. Shedan yake zuwa yake mene? Yake sata a gidan ɗaya daga cikin sahabbai. Sahabi ya ka ya mene? Yayi ram da shi, ya ce masa sake ni zan gaya maka abin da ka karanta ba dan dinga zuwa ba, ba ka dinga gani na ba. Yace ka dinga karanta ayatul kursiyu. Aka zo aka ba da labari wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad ya ce yayi gaskiya amma makaryaci ne. A nan wajen Annabi ya yabe shi akan me? Akan gaskiyar da ya faɗa. To yanzu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce shedan yayi gaskiya shi makaryaci ne, abin da ya faɗa gaskiya ne, sai ya gwada maka gaje ka bi shedan? Sai aka gwada maka ka zo ka zauna ka ɗauki kyamaranka ka yaba wa shedan? Kai tittibiri, kai tittibiri, kai tittibiri, yunwa fa ba hauka ba ne tittibiri, yunwa ba hauka ba ne. To idan haka ne ka koma ka je ka yabi shedan, ai Annabi ya mele yayi magana akan me? Akan cewa yayi gaskiya amma ya labele, amma mabarnaci ne, amma makaryaci ne. Wallahi ka ba da tausayi tittibiri. Abin da yake akwai, ku makwaɗaita ne, ba malamai ba ne ku. Ku mabarata ne, ba malamai ba ne ku. Ƴan kwaram ne ku, ba malamai ba ne ku. Kana jingina kanka zuwa ga ƙungiyar Izala, tana cewa kai ɗanta ne. Cancangi da shi da Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya musu rahama. Kawai lokacin da ya ɗauko kuɗi masu yawa zai taimaka wa addinin musulunci, amma Cancangi a cikin kamfanoninsa akwai kamfanin, akwai ka a cikin jarinsa da harkokin da yake akwai harkar taba a ciki, akwai na giya, motocinsa suna dakon giya. Da ya zo ya samu malamin Allah, uba ga ƙungiyar Izala, Sheikh Mahmud Gumi, irin wannan ɗabi'a muke so ka ɗauka. Da ya zo ya same shi, ya ce masa gashi yana so zai aikin addini, ya ebo dukiya, ya ce masa ba zai karɓa ba. Saboda me? Ya ce saboda a cikin dukiyanka motocinka suna dako na mene? Suna dako na mene? Na giya. Saboda haka ba ma bukatan kuɗinka. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ka je ka tsarkake dukiyanka tukunna. Sanadin da ya jawo kenan Caccan ya gyara harkar kasuwancinsa. To tittibiri da kuka da kace kun je ne wajen wannan mawaki, kun je ne ya gayyace ku zuwa ga alheri ne kuka je. To da kuka je me kuka gaya masa akan abin da yake yi? Kun ci baka da wadatar zuci. Amma saboda Allah ya jarabce ka da yunwa, saboda Allah ya jarabce ka da rashin tsoron Allah, kai fa Allah madaukakin sarki, kai ba kowa ba ne, ba dan gidan kowa ba ne. Allah ya maka kima, ya ɗago ka saboda mene? Saboda karantarwa. Har ka samu dama kai restaurant na shagon abinci, Allah ya rufa maka asiri akan wannan. Dan Allah wannan ba kima bace a wajenka? Me yasa ba za ka riƙe shagon abincinka ba? Ka riƙe da ya kamata Allah ya sa maka albarka ba, ka samu wadatar zuci, sai ka koma kwaɗayi a jikin wannan kayan 'yan siyasa. Kayan 'yan siyasa, wai ka je wai saboda abun kunya ba, wai cewa yake wai saboda ina zagin su ne, ina zagin su ne akan cewa sun je wancan wajen saboda ni ba a gayyace ni ba. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ka ba da kunya wallahi tittibiri. Gayyata, kai ka sani, kai ka sani, kai ka sani. Na rantse da Allah, idan zuciya na yana kan irin waɗannan gayyace gayyacen, kafin a gayyace ka so ɗaya, wallahi an gayyace ni so 10. Kai har kan kwaram ɗin da kuke tafiya Abuja, ku je ku a ajiye ku a hotel, a ɗauki nauyin ku abin nan ɗinku, kafin a gayyace ka ka je wajen, wallahi an gayyace ni nace ba zan je ba. Kai kana da malam, wani babban mutum a ƙasan nan, reps ne, a gabansa kuna nan nake magana lokacin, ya turo, ya turo, ya turo akan cewa a zo a ɗauke ni in je za mu gana da shi. A gaban ka mai daga ban gaya masa akan cewa so nawa ya to wani wanda yake matsayin yaya a waje na ba. Na je da na faɗa a gaban sa yayi musu. In ƙarya nake masa ya musanta mana a lokacin. Ba ni da lokacinsa, ni ba dan kwaran ba ne, bari ka jin gaya maka. Yawa, wallahi idan ina buƙatan in je irin wannan wajen, wallahi da yanzu wani taɗi yake yi. Kuma kafin ka je waje ɗaya da na je 10. Yawa, saboda lalacewa ka rasa taron da zaka je sai kiran mawaki, kuma har ka zo kana ce wai ni ba a gayyace, wai saboda ni ina jin haushi ne ba a gayyace ni ba, to gaba na kusa a gayyace ni. Trash kawai malam, trash kawai. Ni da sana'a, kuma sana'a ta Allah madaukakin sarki na yarda da ya sa mata albarka, abin da nake samu ya ishe ni. Kaf garin nan na kalubalanci duk ulama tumbuna da ake rigima da su, da ustazan da suke bin su a gindi a gindi, ka je ka tambaya ka ji ko sun taba zuwa suna raba wani abu. Ni aka gana a wajen na je karɓa, wallahi tallahi, wallahi tallahi na fi ƙarfin wannan da ikon Allah. Yawa, da ikon Allah. Yawa, kai a rabo da ake akwai mutum ma da ya taba zuwa yana rabo irin rabon anguwan nan ma, wallahi idan aka shigar da abu cikin gida na sanin ke a fitar. Yawa, ta ma kasa ta kowa mayunwaci ne, kowa makwadaici ne irin ka. Kai Allah madaukakin sarki ya baka sana'an ma, amma kana ga bai wadace ka ba, bai wadace ka ba. Sai ka hada da kwadayi, sai ka hada da mene, da kwaram tukunna. A gaya ma gaskiya kuma ka taso da ta'annuti. Ka ce saboda wai ba a gayyace ni ba ne. Wallahi kafin a maka gayyata ɗaya sai an mun 10. Yawa, ka ce wai da alaman yunwa a jikina ne. Duk wannan ba shine mahallin niza ba, ba shine mahallin niza ba. Amma dai ina da yaƙini in daga ƙauye ka fito to ka bukka shi ko ƙauye, wallahi baka riga ni riƙe kuɗi ba da harkan kasuwanci ba. Ka je ka tambaya ka ji. Yawa, in ban riga ka riƙe naira miliyan 1 ba, ina tsammanin ba ka riga ni rikewa ba. Kuma mallaki na da sana'ata da kasuwanci na, ban taɓa riƙe sana'an wani da jarin wani bani, da jarin wani a cewa da shi nake gudanar da rayuwa na. A'a, harkoki na nake yi, duk abubuwan da nake gudanarwa jari na ne. Ka je ka tambaya ka ji. Yawa, shine. To amma ka zo kana magana na banza tittibiri, kana magana kai kawai kai makwadaici ne. Ka gyara kawai harkanka. Kun zo kuna so ku bata tafiyar sunna. Ka gyara kawai, ka daina kwadayi, ka daina kwadayi, ka daina kwaram, ka daina dasa kyamaranka kana kare yan siyasa saboda su baka wani abu. Wannan ba ɗabi'a malaman sunna ba ne, ba ɗabi'a malaman kirki ba ne. Yawa, shine kawai nasihar mu gare mu, gare ka, nasihar mu kenan gare ka. Amma ka zo kana ƙoƙarin ka hada rigima, ka ce a wai Malam Murtala ne yake ƙoƙarin ya hada ku fada da wani ne. A'a, yawa, mu muna magana ne akan matsalar ka, yadda kuke bata wa sunna suna, yadda kuka mai da mimbari ya zama wajen maula, kuma mai da wajen ci da addini. Inda kai ka samu daman da nake da ita na kiran da ake mun, ina ga wallahi tallahi halada da ina ga duk inda zaka je doro kake yi. Amma ba kesina ba ne wannan. Ko a shekaran da ya gabata, ko a shekaran da ya gabata, wannan taron shan ruwa na gidan gwamnati ma ga ce ni ban ji ba. Bari ka ji. An zo taron raba ragon lahiya ma ga ce ni ban je ba. Kujeran aikin haji an bayar shekaran da ya gabata ma ban je ba. Yawa, nace ni kujeran aikin haji da insha Allah da kuɗi na zan tara, ba da kuɗin wani ba, ba da kuɗin abin nan ba, ba zan tara da kuɗin shubuha in tafi ba. A'a, ni hajjin mabrur nake so in yi. Kuɗin shubuha, yawa, dan na mutu ban yi aikin haji ba, Allah madaukakin sarki ba zai tambaye ni ba dan me yasa baka yi ban baka da hali. Imamul Baghawi har ya rasu bai taba zuwa aikin haji ba, amma yayi injazi wa addinin musulunci da abubuwa da yawa. Da kuɗin kwaram ne ba zan je ba, da kuɗi na shubuha ne wani ba zai kai ni ba. Da kuɗi na zan tara a hankali har Allah ya kai ni. Iyayenmu haka suke yin noma, su yi ta tara kuɗi har su tafi aikin haji. Me a ciki? Yawa. To amma kai makwaɗaici, inda yau kai ne aka baka, ina gada sai ta Allah. A to shi wani ne kuma zaka zo kana gama maganan banza malam. Yawa. Shine kafin ka riƙe 500,000 na riƙe, ina ga kafin ka riƙe miliyan 1 na riƙe. Yawa. Kasuwanci na yi shi tsakanin kan iyakan Kwatano, Togo da cikin Mali da Nijar.
Kuma da jari na nake juyawa. Nakan ebi takalma daga cikin Kwatano in kai Togo in sayar, daga kasuwar Lome in sayo blouse kuma in dawo da shi Kwatano in sayar. Yawa. Kai ne ba kwa riƙe kuɗi, bari ka je in gaya maka. Ni wannan kuɗin da kake ga 'yan siyasan suke raba muku, ni ba bakon abu ba ne a wajena. Yawa. Kuma ni abin da Allah madaukakin sarki ya bani shine nawa, ba ruwana da shirmen mene, shirmen kuɗin wani. Ya je can ya karata da dukiyarsa, ba ruwana da shi. Saboda haka Tittibiri, nasihar da muke maka, kuna ɓata sunan sunna, kun ɓata sunan malanta a jihar Sokoto. Ka gyara kawai shine quite alright. Ni bani da matsala da kowa, amma ga fito kana magana a'a yunwa na damun ka, kai kuma ka cika ko? Kai ka cika. Ai cikan tumbi kana motsi da kyar ba shi ke gwada yunwa na damun ka ko bai damun ka ba. A'a, innamal faqru, innamat tam'u, inji malamai, wato ainihin innamat tam'u al faqru al hadir. Kwadayi shine wato ainihin talauci wanda yake mai gudana. Talauci mai gudana kwadayi kenan. Idan dai kai makwadaici ne, to ko kana da miliyan 100 sai ka ji sha'awan abin hannun wani. Saboda mene? Allah ya jarabce ka da mene? Da talauci mai gudana a cikin rayuwarka. To shi yanzu Tittibiri yana da shagon abinci. Wannan shagon abincin ta kai ta riƙe shi, amma bata ishe shi ba. A Sokoto bata ishe shi ba. A'a, shi dai sai ya ci na mene? Sai ya ci kuɗin shubuha. Shi dai sai ya ci mene? Sai ya ci kuɗin wani yan siyasa. Shi dai sai ya ci mene? Sai ya ci a banza. Ka zauna a shagonka, restaurant ɗin abincin da kake da shi a Sokoto ya kai ya riƙe ka, ka samu 200,000 ko 300,000 a wata hala. In ta ɗauro ma, in kana da kwastomomi kana samun alheri da yawa. Amma saboda kwaɗayi da zubar da kima da raraka da yada kai da tallan kai da watsarwa sunna mutunci da mai da mene, wato ainihin naira ta fi mutunci akan addini, sai ka kama hanya ka bar shagon, ka tsallaka ka tafi Abuja Kwara. Ka tafi Abuja Kwara, aje a haɗa ku da ƴan ɗariƙa masu ce Allah uku ne, duk a haɗa ku waje guda da su. Allah Allah, annabi a wajen su Allah, Inyasi Allah, ko Tijjani Allah, Allah Allah ne, Tijjani Allah ne, Inyasi Allah ne. Ƴan Trinity a cikin mene? A cikin Tijjaniya. To mu nasihan da muke maka shine ka ji tsoron Allah, Tittibiri, ka ji tsoron Allah. Tittibiri, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah kawai shine. Tittibiri, ka gyara alakar ka da Allah, ku daina jawo wa sunna zagi. Kuna jawo sunna wato ainihin zagi, kuna jawo sunna cin mutunci. Kun maida harkar musulunci ya koma maula, kun maida ƙungiya ta zamo maula ne, ci da maula kawai. Wasu ba a cikin ku Allah madaukakin sarki ya ba su jarin da za su iya riƙe kansu, amma ba ku fasa maula ba. Trash kawai malam. Mawaki ya kira ka, kaje ka zube. Yawa, kuna kwantar da kai a jikin mawaki. Allah ka raba mu da mummunan, Allah ka raba mu da mummunan ɗabi'a, Allah ka raba mu da kwaɗayi, Allah ka raba mu da bara.
Amin.
Allah ka shiga tsakaninmu da mene? Da matsalan yunwan gaya.
Amin.
Yunwa ce ta gaya take damunka. Ya kamata ka sani, cikan ciki, cikan tumbi, cikan riga ba shi ke gwada babu yunwa a jikinka ba. A'a, at-tama'u faqrul hadir. Shi yunwa, kwaɗayi, to talauci ne mai gudana. Ya kamata ka sani wannan. Ya kamata ka san wannan. Saboda haka yana maka nasiha Tittibiri, saƙonka ya iske ni, kuma ga saƙona ya iske ka.
Na'am.
Eh, saƙo ne ya iske ka.
Na'am.
Tittibiri, ni ba ruwana da matsalan da yake tsakaninka da ƴan uwanka. Yawa, abin da yake tsakanina, abin da yake tsakaninka da sunna, yake tsakaninka da musulunci, yake tsakaninka da ɓata wa sunna suna, shine nake so ka bari, ka gyara. In dai da ka ci gaba da bambadanci, kana kunna kyamaranka kana bambadanci, wallahi zan ci gaba da turara ka.
Na'am.
Tittibiri, za ka ji wa jikinka.
Na'am.
Yawa. Wannan dan siyasan ka fito ka ce wai hijira abin nan ɗinsa, wannan yana gwada gaskiyansa da faɗin Allah maɗaukakin sarki akan kaza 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 kaza. Dan siyasan, dan siyasan. Yawa, ka ji labarin wancan an bashi kwamishina, ka fito ka ce a'a ai dakta wani, alhaji wani, mun samu labarin an bashi kwamishina, Allah ya ƙara kaza kaza kaza. Amin barin sunna. Wannan shine aikin ka? Yawa, wani an bashi commissioner of police a Kaduna, to mun samu labarin alhaji wani ya samu commissioner of police a Kaduna, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri, Allah ya kaza kaza kaza. Tir ka ajiye tumbi a gaba, Kana nishi da ƙyar ka ce mai juna. Kuna ɓata wa musulunci suna, kuna ɓata wa sunna suna. Haka malaman sunna suka karanta da sunna? Haka Ibnu Taymiyya ya karanta da addini? Haka Ibnu al-Qayyim ya karanta da addini? Haka Imam Malik ya karanta da addini? Haka Imam Abu Hanifa ya karanta da addini? Haka Imam Shafi ya karanta da addini? Titibiri, sai ƙaryan maganan ka san addini, sai ƙaryan maganan cewa ka san kana da ilimi. Haka ilimi yake? Da roƙo da maula da ɓata wa sunna suna da ɓata wa wato ainihin gari Shehu suna Sokoto. Tittibiri, ka shiga hankalinka. Tittibiri, ka shiga hankalinka, ka shiga taitayinka. Tittibiri, ka kama kanka, ka kama kanka. Yawa, wannan ba daidai ba ne. Wannan zubar wa sunna kima ne, zubar wa mutuncin sunna ne, zubar wa malanta ne a mene, a manajin Ahlus sunna kima, kuma zubar da mutuncin Sheikh Usman bin Fodiyo ne, dan ba haka yi malanta ba. A Sokoto kake wannan bambadancin, a Sokoto kake wannan mene, kake wannan tazuwar din, a Sokoto kake wannan kawalanci wa 'yan siyasa din, duk da sunan malanta da mimbarin musulunci. To wallahi Allah zai maganin ka da kai da masu hali irin naka. Sadaka tittibiri, sako ne, sakonka ya iske ni, sako ne iske ka. Yawa, sadaka ina kiranka da babban murya, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Tittibiri, tittibiri, ka gyara halinka. Tittibiri, ka sake zama. Tittibiri, tittibiri, ka gyara zama, ka gyara zama, ka koma karantarwar sunna. Wannan abin da kuke ba karantar da sunna ba ne, wannan zubarwa sunna kima ne. Allah ya sawaki. Malam, na ga kana daga hannu. Na'am.
A ƙarƙashin wannan, me zai gama malamin sunna ma da karɓan gayyatan ɗan biɗa?
A to, ba ma fa shi ba dan biɗa ba fa, mawaƙi.
Eh, ai mawaƙin ma aqidansa biɗa.
To.
To me zai haɗa ka da shi?
Shine to ko ahlus sunna ne ma mawaki, mawaki dai. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Shine dan mawaki da ka koma ka je kamar ni a jikinsa, kuma kana so ka kare kanka wai. Shi kuma malamin sunna a wajenka mutumin banza ne. Ya mene, ya addu'a wa Rarara mutumin kirki ne. Ya kalli Malam Murtala ya ce kuma turji ne na masallaci. Tittibiri kai, tittibiri ka cika dan iya shege fa. Tittibiri, tittibiri, ka ji tsoron Allah. Tittibiri, ka san zaka tsaya gaban Allah. Tittibiri, ka cire kwaɗayi. Tittibiri, ka cire kwaɗayi, ka cire kwaɗayi. Amma manufarka ba karantar da sunna ba ne. Yawa, a akwai lokacin da ka taɓa ɓaɓatu, aka ɗauke ka aka kai ka Abuja, ba fitowa kai zo ka janye maganar da kai ba. In gaskiya kake karantarwa, lokacin da ka tabbata akan gaskiyan kake, kuma gaskiyan ka san ka faɗa, me ya kamata ka yi? Za ka zauna akan gaskiyan ka, ba za ka taɓa ja da baya ba, har me afkuwa ta afku, ko prison ne gwanda kai. Ai su Malam Musa Luku an taɓa daure su, prison suka yi shekara nawa suna prison, amma da yake akan gaskiya suke, ba su canja ba, ma baddalu tabdila. Da shi da Malam Bello Yabo. Amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Yawa, shine baka ɗauki irin jaruntan malaminka a baya ba, baka ɗauki irin salon malaminka a baya ba, bayi da tsoro wajen faɗan gaskiya da sauransu, amma baya maula. To amma banda kai yanzu ba irin kai kawo da wato ainihin ba fara basira ba da Malam Bello Yabo ba akan faɗa da mene, da ƙarya, da tabbatar da gaskiya. Amma tittibiri kai yanzu ina kai dai damuwanka ya za a yi kai kuɗi ne, ko kun shigo sunna ne da talauci, kun shigo sunna ne baku da komi. To saboda haka sai kun sanya manyan riguna, sai kun yi motoci, sai kun samu abun kanku, duk sunna ne da ta muku, kuma ku kuma kuna zubar mata da kima. To shine muke faɗa a gyara. Saboda haka nasiha ta gare ka, tittibiri, ka gyara zama, ka gyara zama, ka ji tsoron Allah. Allah ya sa mu gane, Allah ya ganar da mu gaskiya, Allah ya daura mu akan daidai. Saboda haka wannan shine saƙon. Yawa, in ka ji to ka tsira, in ka ji ka ɗauka, da ikon Allah sai Allah madaukakin sarki ya mana rahama, ya maka rahama. In ka ki ji ba ka ki gani ba a gaba, ka ki ji ba ka ki gani ba. Yawa, kana ganin wani mai hali irin naka yana nan, wani malami a Kaduna yau kaman baya nan, Allah madaukakin sarki ya mene, ya tafi da shi. Yawa, saboda alfahari, saboda jiji da kai. To Allah baya son haka. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. To kana ji da kanka, kana jin kai wani ne. Yawa, kana jin kai babu yunwa a jikinka, ko ka zata mene, ka zata katon tumbi da cika riga shine ba yunwa a jikinka. A wadatan zuci shine gina nafs, shine idan Allah ya baka wadatan zuci ka huta. To mu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu wadatan zuci, Allah ya raba mu da kwaɗayi.
Amin.
Allah ya samu dace. Wannan kenan. Sai mu koma kan karatu. Malam ya ce summa ya'ti wahidun min az-zanadiqa wal malahida. Sannan sai wani ɗaya daga cikin zanadiqa da wayanda suke yan aqidan ba Allah suka zo, alladhina yad'una al-islam, wanda suke ikirarin musulunci, wa yatahajjamu ala sahaba, suna kuma tunkaran sahabbai, suna zagin su, wa yadhammahum, suna zargin su. Wallahu jalla wa ala yaqul, ga Allah yana faɗan, ulaika humus sadiquna, sahabbai masu gaskiya ne. Fa hadha mukaththibun lillahi azza wa jalla, mai irin wannan magana yana karyata Allah ne. Qala jalla wa ala, Allah madaukakin sarki yake fada. Allah ya ce walladina tabawwa'u ad-dara wal iman. Allah madaukakin sarki ya ce walladina tabawwa'u ad-dara wal iman. Allah ya ce ai alladina watanu daral hijra, wa'inda suka zauna a wato ainihin Madina, suka samu istiqrari a nan, wa ashabi, tare da wa ashab, tare da wani, tare da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal iman min qablihim, kuma sannan sun yi imani, wa kanu ala wato ainihin anfusina bil ghanimati fa asna Allahu alaihim, wato ainihin sun yi imani kai. Allah ya ce walladina tabawwa'u ad-dara wal iman, lalle waɗanda suka zauna a garin Madina tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ashab da zabansa, wal iman min qablihim, kuma su sun kasance sun yi imani kafin wato ainihin masu hijira su yi hijira su zo su wajen su. To irin waɗannan mutanen Allah sai ya bi su ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son waɗanda suka hijira zuwa gare su daga cikin sahabban Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, kuma sannan ba sa samun wato ainihin hasada a cikin ransu, ba sa hasada da junansu, ba irin su tittibiri ba ne, su suna son junansu. Malami na son dan uwansa malami, ba wai malami na son mawaki ba, a'a, dan muhajir yana son al'ansar, al'ansar yana son muhajiri. Babu hasada kuma a cikin zuciyarsu. Sannan kuma ba sa hasada mimma utu, ai mimma utu min al-ganaim, na abin da aka bayar wa mutanen da suka yi jira daga cikin ganima. Gashi sun riga shi shiga musulunci. Wa yusiruna ala anfusihim, su da kansu suna ciyarwa da dukiyarsu, suna bayarwa da nasu, walau kana bihim khasasa, ko da ko suna da buƙata da talauci. Sai Allah ce masu irin wannan, wa man yuka shuha nafsi, wanda ya hana kansa ya ba wa dan uwansa, Allah ce fa ulaika humul muflihuna, wa inna su ne masu samun rabo a duniya da lahira, kuma masu kaucewa mene, wa fushin Allah. To kaga Allah madaukakin sarki ya yabi sahabban annabi almuhajiruna wal ansar, duk ya ce mutanen kirki ne. Wancan Allah ya ce masu gaskiya, wayannan kuma Allah ya ce mene, masu samun rabo. To saboda haka duk wanda ya zage su mutumin banza ne, duk wanda ya zage su tsinanne ne. Haka ne, ina fata an gane wannan kenan. To saboda haka wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa ƙarƙashin wannan. Saboda haka sai malam yake cewa ya'ani daral hijra, wayanda suka yi hijira daga ina? Daga Makka. Wa humul ansar, suka zo suka tarar da mutanen garin Madina. To su ne Allah yake faɗa a Makka magana kansu, wallazina tabawwa'u dar. Sai ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda suka hijira zuwa gare su. Wala yajuna fi sudurihim hajatan, ba sa samun hasada a cikin ransu, mimma utu, cikin abin da aka ba mu wayancan. Wa yu'thiruna ala anfusihim, suna hana kansu su ba mu wayancan, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata ko talauci akan abu. Wa man yuqa shuhha nafsi, Allah ya ce duk wanda ya hana kansa ya ba wa dan uwansa, fa ulaika humul muflihuna, wa innan su ne masu samun rabo a nan duniya da lahira. Sai Allah ya ce, sai malaka ya ce haza sana'un alal ansar, wannan yabo ne ga mutanen garin Madina bayan an yabi mutanen garin Makka, wa madhul lahum, kuma yabo ne gare su, wa dhikrul li sifatihim alhamida, ambato ne na siffan su wanda yake mai kyau, wato ainihin wanda wallahu jalla wa ala, Allah madaukakin sarki yayi asbata lahumul falahu, Allah ya tabbatar musu da mene? Asbata lahumul falaha, Allah madaukakin sarki ya tabbatar musu da mene? Da samun rabo. Allah ya ce wa yuqa sha nafsi fa ulaika humul muflihuna, lalle wanda ya hana kansa ya ba wa dan uwansa, wannan su ne masu samun rabo. Fa haza dalilun ala anna Allah, lalle wannan dalili akan cewa lalle Allah waqahum shuhha anfusihim, ya yabe su akan hana kawunan su da ba wa ƴan uwansu, fasaru, sai suka zamto masu rabo. Wa yusnuna ala anfusihim, suna hana kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da mene, suna da buƙata ko yunwa, ai alju'u, fahum yusiruna hajata ikhwanihim, suna wato ainihin biyan bukatan ƴan uwansu, walau kana bihim khasasa, ko da walau kana bihim haja, ko da suna da buƙata. Walamma hajara ilaihim ikhwanuhum, lokacin da ƴan uwansu suka hijira daga Makka, wasahum, Sai suka tarbe su. Wa fatahu lahum sudura qulubahum, suka buɗe musu zukatansu, suka raba gidansu suka ba su rabi, suka raba dukiyarsu suka ba su jari rabi. Wa ashrakuhum fi amwalihim, suka wato ainihin sanya su suna cuɗanya da dukiyansu, wa fi buyutihim, da gidajensu, radiyallahu anhum, Allah ya da su, wa ardahum, kuma ya amince da su. Thumma qala fil ladina ja'u min ba'dihim, sannan sai Allah ya ce kuma suna faɗa mu wanda suka zo bayan su. Duk mutumin kirki to haka zo maganar sahabbai yaban su yake, baya zagin su. Allah ya ce walladina ja'u min ba'dihim, amma wanda suka biyo bayan sahabbai mu kenan, min ba'di sahabati, bayan sahabbai, minal mu'minin, daga cikin mu'minai, ila yawmil qiyama, zuwa Allah ya daga duniyan nan, yaquluna, sukan ce ne, rabbana, ya Allah Ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma wato ainihin ka gafarta wa ƴan uwanmu waɗanda suka gabace mu da imani, wala taj'al fi qulubina gillan, kada ka sanya a cikin zukatanmu wani kunci, gilli, lilladina amanu, ga wanda suka yi imani. Mu kuma muna ganin masu imani sahabbai su ne mutanen banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce rabbana, Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, babu shakka Allah ra'ufun, mai gafara ne, rahimun, mai rahama ne, mai tausayi ne, mai rahama ne. Malai ce hadha fihi bayanun annal wajiba, cikin wannan akwai bayani na cewa lalle abin da yake wajibi akan mu shine li sahabati, ka sahabbai, addu'a lahum, mu dinga musu addu'a, wal istighfaru lahum, mu nemi musu gafara, wal i'tirafu bi sabqihim bil iman, mu yadda da cewa sun gabace mu da imani, wa su'alullahi an yunazziha qulubana min al-ghil, mu roki Allah ya tsarkake zuciyarmu daga yi musu hasada, wal hiqdi, da musu keta, wal bugudi, da kyamatan su, lahu, gare su, da nuna kyama a gare su. Fa haza fihi thana'u ala sahabati, wannan akwai yabon sahabbai, wa bayanu ma yuhibbu lahum ala man ja'a ba'dahum ila yawmil qiyamah, da bayanin abin da ake so wanda ya zo bayan sahabi yayi, ba zagin sa zai ba, yabon sa zai. Manzo Allah ya faɗa ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Fa wallazi nafsi bi yadi, ya ce na rantsi da Ubangiji da nake hannunsa, law anfaqa ahadukum misla udin, da ɗayan ku zai ciyar misalin dutsen Uhudu, zahaban, na zinari, ma balaga mudda ahadihim wala nasifa, ba zai gaida misalin mudun su ba ko rabin sa. Law anna ahadan anfaqa misla jabalin Uhud, malin ya ce da ɗayan mu zai ciyar da misalin dutsen Uhud na zinari, al khalis, wanda yake tatacce, wa tasaddaqa bi, yayi sadaka da shi, kullihi, gaba ɗaya, ma balaga min al ajri was sawabi misla sadaqati sahabi bil muddi min at ta'am, misalin ladanka ba zai kai misalin mudu ɗaya na sahabin annabi ba, na mudun nabi, aw nisfal muddu, ko rabin mudu. Fa jabalun sahabi, misalin dutsen Uhudu na zinare, min ghairi la yu'adil muddaini, min ghairi ma la yu'addilu min ghairihim, wanda yake ga waninsu idan ba shi ba, la yu'adilu al-muddu min at-ta'ami, bai kai mudu ɗaya na abincin su ba. Wa zalika bi fadlihim wa makanatihim, wannan ya zo ne saboda falalansu da matsayin su. Li'anna min asbabi mudha'afati al-ajri, yana daga cikin dalilin da yake sa a girmama mutum, a ninninka masa ladansa, shine sharaful amali indallahi, shine daukakan aikin sa a wajen Allah. Saboda haka sahabban annabi suna da kima, sahabban annabi suna da falala, sahabban annabi suna da daraja, ba mai zagin su sai la'ananne. Allah ya kiyaye. Sai malam ya ce summa hum radiyallahu anhum yatafadaluna fi ma bainahum, sanan su din a tsakanin su wane yafi wani falala ne. Fala shakka annal muhajirin afdalu min al ansar, mutanen garin Madina suka yi jira sun fi mutanen Makka falala. La'anna Allah qaddamahum fi dhikri, domin Allah ya gabatar da su wajen ambato. Wa li'annahum taraku amwalahum, sun bar dukiyansu, wa auladahum, da ƴaƴansu, wa awtanahum, da kasarsu, wa hajaru fi sabilillah, suka yi jira saboda Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falalan Allah, wa ridwana, da yaddansa, wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma suna taimakon Allah da manzansa. Summa afdalul muhajirin humul khulafa ar-rashidun, wanda yafi kowa falala cikin sahabbai, wanda suka fi kowa falala su ne mene? Kalifan nan guda huɗu: Abubakar Siddiq, Abubakar hawan jinin yan Shi'a, summa Umar, sa'an nan Umar, Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi, al-Faruq, mai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Summa Usman zun nuraini, sa'an nan Usman wanda yake ma'abocin haske biyu. Summa Ali ibn Abi Talib, sai Ali dan Abi Talib radiyallahu anhum ta'ala alal jami', Allah ya dada su gaba ɗaya. Summa baqiyatul asharati al-mubashirin bil janna, sai mutum 10 da Allah ya musu alƙawarin shiga gidan aljanna. In ka cire mutum huɗu, shida kenan a cikin su ko? Yawa. Summa ahlu badrin, bayan su sai mutanen da suka je Badar. Duk wanda ya je Badar to a cikin sahabbai yana da falala, ko da baya cikin goman nan, an gane? Summa ahlul bai'atir Ridwan, sai waɗanda suka yi bai'a wa manzon Allah ne yarda, alladhina bay'un nabiyya tahta shajarati, wanda suka yi mubai'a wa annabi baya a ƙarƙashin bishiya, wanda Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina, Allah ya da mu'minai, idh bai'unaka tahta shajarati, lokacin suka ma mubai'a a ƙarƙashin bishiya.
Fallahu azza wa jalla akhbara annahu radiya anhum. Allah ya ba da labari ya yarda da su. Summa ya'ti wahidun min al-fasaqati. To kuma ya kamata mu samu wani daga cikin fasikai, wal fajarati, daga cikin fajirai, wa yadhammu sahabata, ya zo yana zagin sahabbai. Qabbaha Allahu ahla su'i wad dalal. Allah ya kunyata, ya kaskantar da ma'abuta bakin kaya da bata. Su ne mene? 'Yan Shi'a masu zagin sabon Annabi. Allah ya kunyata su, ya walakanta su.
Amin.
Summa alladhina aslamu qabla al-fath, qabla fath Makka, wayanda suka musulunta kafin ko bayan fatuhu Makka, kafin fatuhu Makka, afdalu min alladhina aslamu ba'da al-fath. Wanda suka musulunta kafin fatuhu Makka, idza jaa nasrullahi wal fatahu tayi tazo, to sun fi falala akan waɗanda suka musulunta bayan an yi fatuhu Makka cikin sahabbai. Ina fata an gane. Qala ta'ala, Allah ya ce, la yastawi minkum, Allah ya ce ba za su zamo ɗaya ba a cikin ku, man anfaqa min qabli al-fatih, waɗanda suka ciyar kafin ayi fatuhu Makka, wa qatal, kuma suka yi yaki. Sai Allah ya ce ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu, waɗanda suka fi girman falala da lada akan waɗanda suka ciyar min ba'du, bayan an yi fatuhu Makka, wa qatalu, kuma suka yi yaki. Allah ya ce wa kullu wa'ada Allahu al-husna, amma kowanne a cikin su Allah ya masa alƙawarin gidan aljanna. Dukkanin su yan aljanna ne, amma kuma suna nan falalan su ya tafadalu, wannan yafi wani, wannan yafi wani. Khalifai huɗu, Abubakar, Umar, Usman, sun fi mutanen Muhajirun al-Ansar matsayi. An gane? Wanda suka je Badar su kuma sun fi waɗanda suka yi bai'atul Ridwan. Wanda suka yi bai'atul Ridwan sun fi wanda suka musulunta kafin Fathu Makka. Wanda suka musulunta kafin Fathu Makka sun fi waɗanda suka musulunta bayan Fathu Makka falala. Haka abin yake mataki mataki. Wa hiya aljanna wa kullan wa'ada Allahu alhusna, kowannen su dan aljanna ne, Allah ya masa alƙawari da gidan aljanna duk wa'annan. An gane? Fasabatu la yalhaquhum ahadun fil fadli mahama amila. Sahabbai duk yadda ka kai da matsayinka baka isa ka kai su matsayi ba, baka isa ba wajen aiki. To amma Shehu Mai Kano, zindiki arne a Ghana, me ya ce? Yace shi yanzu aikinsa yafi na Annabi ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhalin duk aikin ladanka, alhalin duk falalanka, baka kai ma Abubakar ba. Manzo Allah ce da a ɗauko imanin Abubakar a sa a mizani, a ɗauko imanin mutanen duniya a sa a mizani, da mene? Da Abubakar imaninsa ya daga mizanin mutanen duniya. Abubakar fa shi kadai. Amma Shehu Mai Kano, dan dariƙa, muƙaddami a ɗariƙan Tijjaniya, ya ce shi yayi aikin da yafi na Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa? Yace saboda lokacin da Annabi ya rasu, mutanen duniya duka ba su fi miliyan 10 ba, ba su kai ba ma musulmai duka. Yace amma shi a hannunsa musulman da suka musulunta sama da mutum miliyan 10. Sadaka ya aikin da Annabi bai yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muqaddamin shehun dariƙa ne yake faɗan wannan, amma 'yan dariƙa wajen su bai mene ba, bai yi ɓatanci wa Annabi, bai zagi Annabi ba. Ya zo ya ce aikin da ya yi da sallansa da mene da aikin alherinsa ya fi na Annabi yawa. Ya ce saboda yaushe aka turo Annabi da annabci ya fara sallah? Shekaransa 40 lokacin. Yaushe ya rasu? 63. Ya ce to ai Annabi shekaru 40 da ya yi ɗin nan ba ibada yake na musulunci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zo ya yi aiki ne wai shekara 23 ya rasu. To ya ce shi kuma Shehu Mai Kano ya ce shi yanzu shekaransa nawa? Aka ce kusan 70. Ya ce to ai ya yi aikin da ya fi na Annabi, saboda shekarunsa ya fi na Annabi yawa. Kuma shi tun da shekara 20 yake mene, yake tallata ɗariƙa, ba musulunci ba. Saboda shi yanzu ya aikin ladan da ya fi na Annabi. Wa Annabi ake faɗan wannan bakar maganan, amma su ƴan ɗariƙa a wajensu ba taɓa jami'in Annabi ba ne. Don Shehu Mai Kano muƙaddami ne, muƙaddami ne, muƙaddami ne cikin mene, ɗariƙan Tijjaniya. Amma wannan ba ɓatanci ba ne a wajensu. Me ɓatanci shine lokacin da muka zo muka kare Annabi, muka tsare kimansa, suka zo suka ce takalmin Annabi ya fi kowa, muka ce ƙarya suke, sun karya wa Annabi, Annabi bai taɓa faɗa ba. Allah ya ce wala karkarna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimma khalaqna tabdila. Muka ce ƙarya kuke yi, ku kawo aya babu, ku kawo hadisi babu. Suka ce an haifi Annabi da kaciya, an haife shi da yankakken cibi, an haife shi da tozali. Muka ce ƙarya ne wa Annabi, ba inda Annabi ya faɗi wannan da bakinsa, ƙarya ake masa. Yawa, saboda wani dujal Ibn Sayyad an haife shi da irin wayannan abubuwa. Suka ce in an shiga fitina a kira annabi, muka ce ƙarya ne, annabi ya hana. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah shi kadai yake kira. Ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon Inyasi, ba a neman taimakon Abdul Qadiri, ba a neman taimakon Shehu Usman da Fodiyo. In an shiga fitina ba a neman taimakon annabi, taimakon Allah ake nema. To su a wajen su wannan suwul adab ne. Amma abinda Shehu mai Kano yi wa annabi da cin mutunci da zagi da cewa aikinsa ya fi na annabi yawa, duk ba cin mutunci bane a mene, a mizanin 'yan ɗariƙa. Abdul Inyas ya ce da su taka kan annabi su wuce, amma ba mai na bane ba, ba zagin annabi bane. Alkarmawi ya ce raƙumi annabi ne, ba zagin annabi bane. Harisu ya ce Inyas da ƙaton hancinsa da baƙin fuskansa ya ce annabi ne, amma ba zagin annabi bane. To wannan su ne 'yan ɗariƙa, in baka sani ba a gaya maka. Wayannan su ne 'yan ɗariƙa. Allah ya sawaki. To wannan kenan. Saboda haka mu ne asalin masu son annabi, mu ne masoyan annabi na gaskiya, mu ne muke karantar da azan annabi, mu muke koya mutane su gane waye annabinsu. Amma ko kuna karantar da Tijjaniya ne, kuna koya wa mutane ne su san Shehu Tijjani, su san diwani, su san Salatul Fati. Ga ƙarya. Ai Shehu mai hulan ice cream na ina? Na Kaduna. Shehu Hankaka, Mansur Hankaka na Kaduna, Shehu Mansur Hankaka na Kaduna, shugaban maƙaryata na Afirka. Me yace? Shi a Afirka kawai Inyas ne kawai fishi iya ƙarya. Me yace? Aka ce akwai kissoshi na ƙarya a cikin Tijjaniya da sauransu. Yace a ku basu. Yace waɗannan kissosin ƙaryan su suke tantance, su suke hana a kai ma mene kissan gaskiyan kar a taba su, su suke bada kariya wa Jawahirul Ma'ani, su suke bada kariya wa diwani, su suke bada kariya wa.